A yau ‘yan uwa, ina ɗa namiji wanda baya iya dogon zango, wanda ƙarƙarinsa ya minti 3 ko minti 2 wajen kusantar iyali, kuma in ya kawo jikinsa zai mutu, zai samu gajiya, sai dai ya yi bacci. To insha Allah in dai baka daɗewa wajen kusantar iyali, ga wannan fa'idar, in ka haɗa ta kai amfani da ita, za ta daɗe tana maka aiki, kuma ba dole sai zaka kusanci iyali ake amfani da ita ba. Saboda da yawa yanzu maza duk ƙwayoyi sun kashe musu jiki, mutane sun fi son magani wanda za su yi amfani da shi yanzu, gobe su neme shi su sake amfani da shi. Yau da gobe zai zama in ka sha ma ba zai ma aiki ba, sai ka ninka adadin da kake sha. To daga nan matsala ta fara aukuwa. Wasu da yawa daga cikin magunguna yanzu na gargajiya ko wanda za ka je ma Islamic chemist ka siya, duk ana samun waɗanda ƙwayoyi ne na bega a cikinsu. In ka sha za su yi maka aiki yanzu, amma gobe sai dai ka sha wani. Wanda wannan illar su ya ma fi ka je ka sha began ma. Gwara ka je ka siyo bega kai tsaye ka sha, dama ka san me kake sha, akan kana shan maganin da kana tunanin na gargajiya ne, kuma yana nan ya maka illar da sai daga baya za ka zo kai da na sani. A riƙa amfani da magani na asali na gargajiya ko na Islamic medicine wanda yake ba shi da illa, ba shi da cutarwa. To ga wani daga ciki zan yi muku bayani yanzu, kuma yana da sauƙi wajen haɗawa. Abubuwa guda biyu za ka nema. Abu na farko, za ka samo namijin goro, bitter kola nut kenan. Sannan abu na biyu, za ka samo aya, aya dai wacce aka sani, tiger nut. Su ne waɗanda za ka samu guda biyu. Da farko aka samo namijin goro kamar guda 20 ko guda 25, in aka shanya ya bushe za a niƙe shi ya zama gari. Sannan a samo aya kamar rabin gwangwani wacce take normal ɗinta, yacce take ɗanya, amma ka samo irin manyan nan. Sai a ɗan soya ayar sama-sama, sai a haɗa da wannan namijin goron, sai a niƙe su su zama gari. Za ka riƙa ɗiban teaspoon guda ɗaya kana sha da safe a kunu ko a koko ko a nono, ko ka haɗa da zuma ka sha. Cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare, ka yi tsawon sati 2. Insha Allahu wannan in dai ka yi amfani da shi ɓangaren daɗewa kana kusantar iyali, za ka yi mamaki. Kuma in ka yi amfani da shi ya kama jikinka, ba ruwanka da shan wani magani. Kuma duk lokacin da aka taɓa ka za ka ji ka lafiya lau, gabanka ya tashi. Kai ko ba ka miƙewa da safe ka ji gabanka ya tashi, in kai wannan za ka samu canji ƙwarai da gaske. Ko in kana yi gaban ya koma ya kwanta, sai dai kai bacci. Duk wannan in Allah da in kai amfani da shi zai kau da wannan damuwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Abin sadaka, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, a tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana, mu haɗa alada.